Cewa silatul arham min a'zamil wajibat, sadar da zumunci yana cikin mafi girman wajiban al'amura da Allah ta'ala ya wajabta mana. Wato a cikin wajiban ma akwai manya, to sadar da zumunci iya daga cikin manya-manyan wajiban al'amura da Allah ta'ala ya wajabta mana a cikin addinin musulunci. Silatul arham, sadar da zumunci ko sadar da mahaifa a hausance, amma a shari'ance shine kyautatawa gwargwadon iko zuwa ga 'yan uwa da makusanta. Mafhum? Tayyib. Za mu tashi akan darasi na bakwai. Yau muna 10 ga watan Jimadal Ula, hijira shekara ta 1444 insha Allahu ta'ala. Daidai kan ina muka tsaya? A shafi na 20 daidai wane wuri? Wa an Abdurrahman, ina da kokwanto amma na fi zaton wa an Abdurrahman din ne. Ban sa alama ba, amma dai ina tuna bakina ya fassara hadisin baya a karatu na ƙarshe, abinda zan tuna kenan. O da ya ce ɗazu sun saurari audio ɗin, a ina na tsaya? To ku kuna da hukunci. Wa an Abdurrahman, to na fi gamsuwa da wannan. Insha Allah ta'ala. Allah ya samu wanye lafiya. Za mu tashi akan darasi na bakwai insha Allah a wannan littafi. Wa an Abdurrahman bin Auf radiyallahu anhu annahu sami'a Rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yaqul: qala Allahu azza wa jal: ana ar-rahman wa ana khalaqtu ar-rahim wa shaqaqtu laha min ismi, faman wasalaha wasaltuhu wa man qata'aha batattuhu. Wannan hadisi iya cikin silsilatul ahadith sahiha na fadilatu Sheikh Muhammad Nasir rahmatullahi alai, hadisi na 520, cewa Abdurrahman bin Auf radiyallahu an, ɗaya daga cikin manya-manyan sahabbai da suka fi kowa arziki da kuma taimakon musulunci da arziki ko dukiyar da Allah ya ba su. Annahu sami'a Rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yaqul, cewa lalle shi ya ji manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi yana cewa qala Allahu azza wa jal, lalle Allah mai girma da ɗaukaka ko kuma mai buwaya da ɗaukaka yana cewa ana Rahman, ni ne mai rahama. Ana Rahman, ni ne Ar-Rahman. Wannan suna ne daga cikin sunayen Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ce wa ana khalaqtur rahim, kuma ni ne na halicci
Rahim, zumunta, amma asalin kalmar shine mahaifa. Menene ya alakar mahaifa da zumunta? Saboda duk inda aka ce wane kuna da alaka, dan uwanka ne, to akwai inda mahaifa ta hada ku. Idan tsakanin baffaninku ne, to mai yiwa da babanka da babansa sun zauna a mahaifa ɗaya. In ba su zauna a kan baffanu ba, sun zauna a kan kakannu. So duk wanda yake dan uwanka, in ka bi za ka ga akwai lokacin da da kai da shi daga sama kuka yi tarayyar zama mahaifa guda ɗaya. In an ce da baffanka ne, kanin babanka ne ko wan babanka, mahaifar da babanka ya kwanta a ciki ya fito duniya, a ciki ya kwanta shi ma ya fito. Idan ku aka ce baffanka ne amma ba sun hada misali uwa ɗaya da mahaifinka ba, uba ɗaya, to za ka samu sun haɗu ta wajen uban da ya haɗa su, wato kakanka kenan. So dole za ka samu akwai inda mahaifa ta haɗa. Wannan yasa ake isti'imalin kalmar zumunta daga cikin kalmar mahaifa, saboda alaƙar daman daga mahaifa take kulluwa. Mafhum? Tayyib. Ya ce wa ana khalaqtur rahim, Allah ya ce ni na halicci mahaifa kuma ni na halicci zumunta. Wa shaqaqtu laha min ismi, kuma wa shaqaqtu, na tsamo sunan, na ciro sunan mahaifa da zumunci daga cikin sunana na Ar-Rahman.
Daga cikin sunan Allah Ar-Rahman aka cire kalma ta Ar-Rahim, saboda Ar-Rahman asali daga rahima ne, fa'ila. In ka ce Ar-Rahman a wurin malaman sarraf zai zama al-fa'alan, shine mizaninsa. Mafhum? Tayyib. In ka ce Ar-Rahim ala wadani al-fa'il, Ar-Rahim shi ma daga kalmar aka cire, ya zama Ar-Rahim ala wadani al-fa'il. Al-fa'il kuma yakan zo akan siga na ismul fa'il, yakan zo akan siga na ismul maf'ul. Mafhum? Tayyib. Don haka da kalmar Ar-Rahman da Ar-Rahim da Ar-Rahim, wato sunayen Allah da kuma mahaifa da zumunta, an ciro su ne daga kalma guda ɗaya. Yanzu ka ce kalmar godiya, in ka ce na gode, daga godiya ka ciro ta. In ka ce Allah abun godiya, daga kalmar godiya aka ciro ta. In ka ce mai godiya, daga kalmar godiya aka cire. So kowace kalma tana da root word nata, wato asalin tushenta. So daga nan ne kuma sai a ciro ta daga tushen, sai a yi ta sarrafa kalmomi da yawa daga cikinta. Ɗinki, a ce maɗinki misali, kaga daga kalmar ɗinki aka ciro ta. To haka wannan shi ne ake kira ce ga tushen kalmar, sai kuma a yi ta ciro kalmomi daga cikin wannan tushen kalma ɗin ana samar da su. In ka ce ranar Juma'a, wanda aka haife shi Juma'a sai a ce me? Ɗan Juma. Mace kuma a ce me? Jummai. To kaga daga kalmar Juma'a aka ciro. To asalin kalmar zumunta da kuma mahaifa an ciro su ne daga cikin sunan Allah, shine asalin tushen kalma din. Mafhum? Tayyib. Don haka Allah ya ce na ciro ne daga sunana, don kalmar Ar-Rahman sunan Allah ne, shine Ar-Rahman, wato mai jin, mai rahama. Ar-Rahim a ce mai jinƙai, ko kuma mai rahama a duniya, mai jinƙai a lahira, ko kuma a ce Ar-Rahman mai rahama ga kowa da kowa, Ar-Rahim mai jinƙai ga muminai. Duk wannan tafsirin ya ɗauka, ya ta'allaka a wani wuri aka ambaci sunan. Sunan Allah na Ar-Rahman. Ar-Rahman sau nawa ya zo a Ƙur'ani? Ar-Rahman ya zo sau nawa? Ba masu harji na sau 55. A no, zai fi haka. Ya zo shi sau, ok, ba ya zo a cikin ayoyi 55 ne aka kira ɗai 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 haka, amma akwai aya ɗaya da aka kira Ar-Rahman sau biyu. In ka tara, ya zo a cikin aya 56, an maimaita sau 57. So 55 ɗin adadin ayoyin da aka kira Ar-Rahman sau ɗai ɗaya ne. Akwai aya ɗaya da kuma aka kira Ar-Rahman sau biyu a cikinta. Ita kadai ce a Ƙur'ani da Ar-Rahman ya zo sau biyu a ciki. Akwai wanda zai iya kawo ta? Wa idza qila lahum usjudu lirrahmani qalu wa man rahmanu anasjudu lima ta'muruna wa zadahum nufura. Ita kadai ne aka kira Ar-Rahman sau biyu a cikinta. Wani sura? Suratul Furqan, aya ta nawa? Aya ta 60. Jazakallahu khairan, zadakallahu ilman. Wa aya ta 60 a cikin Suratul Furqan, ita kadai ne aka kira Ar-Rahman sau biyu. Sau da aka a ayoyi 55 an kira Ar-Rahman sau ɗaya ɗaya ne. A ta 60 a cikin Furqan sai aka kira Ar-Rahman sau biyu. So kana da aya 56 amma sau 57, saboda maimaituwan wannan a cikin aya ɗaya. Amin ya Rab. Akwai aya ɗaya kuma da aka kira kalman Qur'ani ita ma sau biyu. Ar-Rahman aya ɗaya sau biyu, Qur'ani shi ma aya ɗaya sau biyu. Aqimis salata lidiluki shamsi ila ghasaqil layli wa qur'an al-fajr inna qur'an al-fajr kana mashhuda. Kaga aqimis salata lidiluki shamsi ila ghasaqil layli wa qur'an al-fajr, kuma inna qur'an al-fajr. Kaga qur'an, qur'an. Wannan wani sura? Isra, aya ta nawa? Ka rage 10. 88, an ka rage 10 ya zama nawa? Zai zama aya ta 78 ne. Amin ya rab.
So kalmar Allah ta'ala na Ar-Rahman ya zo, Ar-Rahim ya zo 57. Ar-Rahim sau nawa? Shi ya fi maimaituwa. Ar-Rahim, kalmar Ar-Rahim ai ya fi 100 a ramuwa. In ka kula ai Ar-Rahim ayoyi na karewa da shi da yawa. To kana kasancewan Rahima Rahima shi ya yawaita, shi ya zo akalla sau 115. So kaga wannan duka kuma yake ƙara bayyana mana Allah mai tausayi ne da kuma jinkai zuwa gare mu. Kuma alamar kiran sunan zumunta daga sunan Allah na rahama da jinkai yake bayyana cewa babban abin da muke koya cikin zumunta shine tausayi da jinkan junanmu. Ko da waya ka ɗauka ka kira babbanka ko kawunka, idan dattijo ne wuni yake yana farin ciki. Wannan ai ɗanmu ne yana Abuja, a waya ɗazu ya kira ni ya gaishe ni, mintin mu 3 da shi muna magana. Ai ɗanmu ne ɗazu, shi sa haka ban fito da riba, ai ɗanmu ne yana can yana aiki. A ɗanmu ne ɗan kasuwa ne yana can Legas yana canjin kuɗi, ai ɗanmu ne. To shi wannan ya masa saboda ka karrama shi kuma yana jin ka damu da shi. Ai wanda ya damu da kai yake neman ka, ko da bai baka komai bai neme ka, damuwa da kai ne. Mafhum? Tayyib. So da haka sunan Allah ne Ar-Rahman kuma shine Ar-Rahim. Ba laifi na ƙara muku tambaya dai, akwai ayar da Allah ya kira kansa da Allah da kuma Ar-Rahman? Qul ud'u Ar-Rahman, qul ud'u Allah aw ud'u Ar-Rahman, ayyamma tad'u falahul asma'ul husna. Kaga qul ud'u Allah sai ce awidu Ar-Rahman, sai ce ayyamma tad'u, ko ka ce Allah ko ka ce Ar-Rahman, kowanne ka kira sunayensa dai masu kyawu matuƙa da gaske, kowanne ka kira. Wannan ya zama cikin Isra aya ta 110. Na'am. Faman wasalaha wasaltuhu, Allah ya ce duk wanda ya sadar da zumunci shi ma zan sadar da shi ga dukkan alherin duniya da lahira. Wa man qata'aha, duk wanda ya yanke zumunta, batattuhu, shi ma zan yanke shi, shi ma zan yanke shi daga dukkan abin da yake nema na alherin duniya da me da lahira. So da haka sadar da zumunci yana sa Allah ya sadar da mu ga alherin duniya da lahira. Yanke zumunci yana sa Allah ya yanke mu daga alherin duniya da lahira, Allah ya kare mu daga wannan. So kula ga wannan, duk wanda ke bukatan Allah ya sadar da shi ga alherin duniya da lahira ya zama mai sadar da zumunta. Masu rekodin kukan ɗauke hankalinmu da yawa, please ku riƙa takaita magana, kuna gabana yana jan hankali na mutuka, kuma kai rekodin ɗinka baya kyau yanzu, kullum sai an yi tukunna ka je kana sawa. Ya dace ku riƙa shirya abin za ku yi, ku yi mai kyau, shi ya fi dacewa, ba sai an zo an yi aita kame kame ana surutu a wurin ba. Na wa ana bi Hurairata radiyallahu an anna nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala الرحم شجنة من الرحمن فقال الله من وصلك وصلته ومن قطعك قطعته. Wannan hadisi iya Bukhari, hadisi ne na 5988, da Abu Huraira wato Abdurrahman bin Sakhar radiyallahu anhu yake cewa annan nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala, lalle annabi tsira da aminci sun tabbata gare shi yace arrahim, kalmar zumunci ko kuma kalmar mahaifa da ita ce sanadin sadar da zumunci, shajina, shajina ai mushtaqqatun, an ciro ta ne minar Rahman, daga kalma na Ar-Rahman, daga kalmar Ar-Rahman aka ciro kalmar Ar-Rahim kamar da muka yi bayani a baya. Faqala Allah, sai Allah ya ce, wannan ya zama wani hadisi kenan, shine alhadithul qudusi, ko a ce alhadithul ilahi, ko a ce alhadithul rabbani, duk sunansa ne. Alhadithul qudusi, ko ka ce alhadithul ilahi, ko ka ce alhadithul rabbani, shine hadisi ne amma maganar Allah ne.
Bambancinsa da Ƙur'ani, shi Ƙur'ani yakan zo ta ɓangaren mala'ika Jibril, kuma ana bautan Allah da tilawan Ƙur'ani, ka zauna ka buɗe ka yi ta karantawa kana tilawa da makamantansu. Shi kuma hadisul kudusi magana ce da Allah subhanahu wataala isa zuwa ga fiyayyen halitta, wanda la yuta'abbad bi tilawatihi, lakin yuta'abbad bi tilawati alquran. Mafhum? Tayyib. Don haka wannan hadisi ne, maganar Allah ne, shine ma rawahu rasulullah fi ma yarwihi an rabbihi azza wa jal. Annabi ne ya ruwaito da kansa, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Faqala Allah, Allah ya ce: man wasalaki, ya ke zumunta, wanda ya sadar da ke, wasaltuhu, zan sadar da shi zuwa ga dukkan alherin duniya da lahira. Wa man qata'aki qata'atuhu, wanda ya yanke ki zan yanke shi. Yasa duk mutumin da ke bukatan alherin duniya da lahira, to yayi ƙoƙari wajen sadar da zumunta. Sadar da zumuntan nan ba wai sai ka tashi da kafa kullum ka je ba. Za ka sadar da zumunta a waya. Waɗanda suke yan uwanka masu ƙaramin ƙarfi ne, wani shinkafa ka aika kwano biyu gidansa, ka sadar da zumunta. Ka kira shi a waya ka gaishe shi. Yanzu akwai hanyoyi da dama na sadar da zumunta. Bai da lafiya, bai da waya, ka ce wani in ka je asibiti wajen wani, da Allah ka kira, ina so mu gaisa da shi. Ba ni da kuɗi a waya, a to ka kira, in ka mun miss call ni zan kira ka mu gaisa. Wannan yana da matuƙar muhimmanci. Shi caring ɗin, nuna ka damu da naka, yana rage mara raɗaɗin damuwar da yake ciki. Mafhum? Tayyib. Wa an Aisha radiyallahu anha anin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala: الرحم شجنة، فمن وصلها وصلته ومن قطعها قطعته. Wannan hadisi iya Bukhari, hadisi na 5889, daga Nana Aisha radiyallahu anha ta ce anin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, daga annabi tsira da aminci sabbata gare shi ya ce: arrahim, zumunci, shajanatun, shajanatun, wato an ciro ta ne daga sunan Allah na Ar-Rahman. Faman wasalaha, duk wanda ya sadar da zumunci, wasaltuhu, zan sadar da shi ga abin da yake nema. Wa man qata'aha qata'atuhu, wanda ya yanke zumunci shi ma zan yanke shi daga abin da yake nema. Sadar da zumunci yana da wahala. Mai iya yiwa ne kana sadar da zumunci, kana kyautata wa 'yan uwanka, ba sa godiya, ba sa appreciating, za ka daina? Ba za ka daina ba. A ka'ida ba a daina ba, sai dai ka ga yaya za a yi ka iya handling cutarwa, amma ka yanke ba za ka daina ba a ka'ida. Shi yasa Bahaushe ke cewa wai naka naka ne. Wannan ai kalmar dattawa iyayenmu ne, naka naka ne, haka ake faɗa, ba yadda ka iya, naka naka ne. Wannan iya daga cikin kalmomi na ilimi da magabatanmu ke faɗa, naka naka ne, ko kuma a ce ɗa ai na kowa ne. Za ka ga duk saɓani ba sa cutar da ɗa. Me dalili? Shi ɗa na kowa ne. Mai iya yi wa mahaifiyar da ta haife ka ba ta more ka ba yadda kake buƙata, sai kuma matar mahaifinka ta more ka fiye da mahaifiyarka. Ai rayuwa ce. Shi sa suke cewa wai ɗa na kowa ne. Wata za ta haifa, wata ita za ta mora. Mamar da ta haife shi kila bai ma santa ba, ya koma ga Allah. Yanzu kuma iya da rufin asiri, abinda zai sai dai kyautata wa babansa. Gidan baban kuma wasu iyalai ne ba mamarsa ba. Abin da yake musu mahaifiyarsa ba ta amfana da haka ba. Tsakaninsa da ita sai addu'a da kuma sadakatin jariya. Shi yasa sai a ce wai ɗa na kowa ne. Shi yasa duk saɓanin mata magabata, a zauna biyu ne, uku ne, huɗu ne, in iyaye suna saɓani mata ba ka ga sun cutar da ɗa. Kuma wannan ɗa na kowa ne. Sai ka tashi a gidan kana ƙarami ba ka gane wa ya haife ka. Da damanmu da muka tashi a cikin family na polygamy, wani lokaci sai ka kai shekara 5 ko 6 ko 7 kake gane mahaifiyarka, saboda ɗakin mahaifiyarka nan ne ake maka punishment in kai laifi. Ɗakin abokiyar zamanta nan kake tsira. In kai laifi sai ka gudu can, can za a baka mafaka, amma a nan kuma duka za ka sha. Shine sai a ce wai ka gina ka duniya ta so shi. To wannan muka rasa a yanzu, sai son 'ya'yan yayi yawa, To the extent that ba a gyara musu kuskure. Da fa dattijo in ya ga an yi laifi a anguwa zai daki dan kowa, sai ya ɗauko bulala ya shigo gidanku, babar ka ta je ɗaki ta ɗauko ka da ƙarfi ta miƙa masa, kuma babu dangin iya ba na uba. Saboda me? Saboda ai ɗansa ne kai, kuma ya saba maka. Yau ka yi wa ɗan makwabci mummunan kallo yana wasa, zai je mota ta taka, me kake yi? In ya je gida ya faɗa, kai wasa sai ka ga an kawo maka sammaci, ka gana cewa wai yana yi wa ɗansa gani gani. Haka abun ya lalace. Yau yanzu ka kaddara da Allah, wane zaman lafiya ne kai haka kawai mutum ya kama ɗan kai da ka bai zama matsala. Kana zuwa iyalan su ga maka, ai wallahi daman haka yake hararan ƴaƴanmu, ya Alhaji tun da ka canja mota ya tsane mu, yanzu ɗan nan ma dukansa yayi. To duk waɗannan abubuwan yanzu an rasa. Amma da idan baban ka baya gida, ya je kasuwar ƙauye, ya tafi wani gari, duk dattijan da ke anguwar in yi magana ta isa, kowa zai biyayya. In abu ya faru sai a ce ga dattijowa da yaran, to aka je duk abin da ya faɗa shine hukuncin anguwa da gidan babanka, ba sai an faɗa ba, automatically ne hukunci ya yiwu. Kuma duk wanda ya gane ce koma gida, sai ka koma. Amma al'amarin ya lalace a yanzu, Allah ya gyara mana. Amma wallahi babu daɗi, babu daɗi. Ba ita ce al'ummar da muka tashi a cikinta muka sani ba. Yau dai ka kaddara ka kama ɗan mahaifi ka da kaya yi laifi, ɗan makwabci ka kama ɗan, in kai wasa ba za ka gara ba. Allah ya samu wanye lafiya, Allah ya jikan magabatanmu, Allah ya ba mu ikon koyi da irin ɗabi'unsu na ƙwarai. Wa an Amr bin al-As radiyallahu anhu qala: sami'tu an-nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallam jiharan ghayra sirran yaqul: inna ala abi, ya'ni fulanan, laysu li bi awliya, innama waliyallahu wa salihul mu'minin, walakin lahum rahimun abulluha bi balaliha, ya'ani asiluha bi silatiha. Wannan hadisi iya Bukhari, hadisi ne na 5990 a cikin Bukhari. Waɗannan hadisai ukun kusan a jere suke gaba da yadda kasu nan haka suke jere a cikin littafi din. Mafhum? Tayyib. Daga Amr ibn al-As radiyallahu anhu qala, ya ce: sami'tu an-nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallam jiharan, na ji Annabi tsira da aminci sabbata a gare shi ya faɗa a bayyane, ghaira sirrin, ba a ɓoye ba, ya bayyana bai ɓoye ba. Ya ƙulu, yana cewa: inna ala abi fulan, lalle iyalan banu kaza, wato kamar a ce kabila kaza. Banu fulan a da kusan girman sai a ce kabila a yanzu. Sai ce lalle ala iyalan banu fulan, bai kira sunan ba. Wasu daga cikin malaman hadithi suka ce Talib yake nufi. Ya ce laisu li bi auliya, ba a matsayin waliyai na suke ba, ba su matsayin waliyai. Inna ma abun sani, waliyallahu, majibincin al'amari na shine Allah, wa salihul mu'minina, da kuma waɗanda suke salihan muminai. Sai ce waɗannan su ne. Sai ce walakin, sai dai, lahum, suna da, rahimun, zumunci, abulluha bi balaliha, akwai zumuncin da zan ci gaba da jijjikawa tsakanina da su. Wato alaƙa ta jini ta haɗa mu, duk da dai akwai bambancin addini, dalilin alaƙa ta jini kuma zan ci gaba da sadar da zumunci gare su. Waɗanda suke matsayin iyaye, suke matsayin baffanu, kawunai, ko da ba musulmai ba ne, akwai haƙƙin sadar da zumunci a kanka da kyautatawa zuwa gare su cikin abin da bai saba wa Allah ba. Abincin da za su cin, kana da hali ka taimaka, magani za a saya babu lafiya, ɗan takin da za a saya na gona ko buhu ɗaya, biyu, uku, gwargwadon da za ka iya zuwa a gaishe su daga lokaci zuwa lokaci. Kyautata musu mu'amalar da kake yi, kusan kiransu kake zuwa ga addini. Abin da ba ma ganiya kenan, muzanta mu'amala koran mutane daga addini ne, kyautata mu'amala kuma gayyatan su ne zuwa ga addini. So idan kana buƙatar ka zama jakadan musulunci, to ka zama mai kiran mutane zuwa ga addini da kyawawan ɗabi'u, ba da muzantawa da cutarwa ba. Duk inda musulmi ya cutar da wanda ba musulmi ba, babu kokonto ya sa masa ƙarin kyamar addinin musulunci.
Kuma duk inda musulmi ya kyautata wa wanda ba musulmi ba, wallahi azim babu kokonto yana sa masa mai kyakkyawan fahimta ga addini. So da haka haƙƙi ne, ko da ba a fahimce ka ba, ba haƙƙinka ne ka muzanta ba, haƙƙinka shine ka kyautata. Don shi musulmi aikinsa kenan, kyautatawa ba muzantawa ba. Mafhum? Tayyib. Don haka ya ce ayyani asiluha bisilatiha, zan sadar da zumuncin nan gwargwadon yadda zan iya. Wa an Abi Hurairata radiyallahu anhu fi hadithihi fi da'awatin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam li Quraish hinama jama'ahum wa qama ala as-Safa. Wannan hadisi iya cikin Sahihu Muslim, hadisi na 203, daga Abu Huraira, wato Abdurrahman bin Sakhar radiyallahu anhu, fi hadithihi, cikin hadisinsa, fi da'awatin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, cikin da'awa da wa'azi da karantarwa na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, li Quraishin, zuwa ga Quraishawa, lokacin da yake musu wa'azi, yake kiransu zuwa ga addinin Musulunci, shine zuwa ga yake musu da'awa ta addini. Kalmar da'awa Larabci ne, amma yanzu an hausantar da ita. Ma'anan da'awa shine kira zuwa ga addini. Mafhum? Tayyib. Hina ma jama'ahum, lokacin da ya tara Quraishawa, wa qama ala Safa, sai ya tsaya akan dutsen Safa. Duk wanda ya taba zuwa aikin hajji ko umra ya ga yadda dutsen Safa yake. Akwai Safa da me? Da Marwa. Wanda bai taba zuwa ba, Allah ta'ala ya kai shi. Wanda ya je yake buƙatar komawa, Allah ya sauwake masa hanya mai inganci ta komawa din, insha Allah. Wuri ne mai daɗi. Duk time da na ga mutum yana kwaɗayin ya je aikin hajji ko umra, ko da ya taba zuwa, ina kyautata masa zato. Duk wanda kaga ya tara kuɗinsa ya ce zai biya ya je bauta Allah, ba abun a muzanta ba ne, abun a kyautata masa zato ne. Mafhum? Tayyib. Don ibada ce da take buƙatar aiki da jiki da ƙarfi. Waɗanda suke malalata ba sa iya yi. Wani ya je sau ɗaya ba zai ƙara komawa ba. Na yi aikin hajji da wani wanda aka taɓa bashi kujera ya je, ina ga wajen shekara 18 da suka wuce, kamar shekara 18 haka ko abin da ya kama da haka. Da ya je ya ji jiki matuka da gaske, shekara 17 da ya ji jiki iyaka, bai san yadda abin yake ba. Ya tsaya ya ce, "Kai, ashe abin haka yake da zafi, aka yi mugunta aka ji gaya mana." Wai aka yi mugunta aka ji gaya masa. A wurin na ce, "Ba za ka dawo?" Ya ce, "Allah ya sauwake." Na ce, "Aikin hajji bautan Allah ne, rukuni fa a cikin rukunin addinin Musulunci." Ya ce, "Aka raba kalla, za mu yi ta sallah a gida." Akwai hadisai da dama da ke kwadaitar da maimaita hajji da umura ga wanda ke da hali, saboda suna kankara zunubai yadda ake sa wuta a ƙarfe a cikin wuta, in yayi zafi a cire shi, a dake shi, a cire tsatsa a jikinsa. Haka waɗannan ibadun ke kankara zunuban wanda ya zunubi musulmi na ƙwarai. Iya da muhimmanci. Babu laifi ga wanda suke cewa a kuma taimaka talakawa, abu ne mai kyau. Don wani sai ce, a da kai je aikin haji ko kai umra gara kai sadaka da kuɗin. To abin da gagara ganewa, mafiya yawan jama'ar da suke ciyarwa a Ramadana ko wajen Ramadana, sai kaga mafiya yawa su suke zuwa haji da umra. Shi wanda ke ta comment din cewa a'a ana ta kashe kuɗi haji da umra, shi ba inda ya taimaka mabukacin. Har Ramadan ta ƙare bai ciyar da buhu ɗaya ba, bai yi kyautan 20,000 ba, babu inda ya je zauna ya karanta Qur'ani, fala saddaka wala sallah, amma zai yi wa duk mai aiki hisabi. To a ka'ida babu laifi mu kwaɗai, ba mu cewa wani ya daina wani aikin alheri ya yi wani, sai mu ce yadda kake wannan ɗin aikin hajji da umra, to da Allah wannan janibin ma a ƙara shi. Shi aikin alheri kwaɗaitarwa ake a ƙara. Mafu tayyib. Don haka wafihi, a cikin hadithin Annabi sallallahu yana karantar da Quraishawa lokacin da aka saukar da wa anzir ashiratakal aqrabin, yana musu wa'azi, sai ya ce, ya Bani Hashim, ya ku Banu Hashim, anqidhu anfusakum minan nar, ku yi ƙoƙarin emancipating, kuɓutar da kanku daga wuta. Su wane ne Banu Hashim? Fiyayyen halitta daga ina yake? Na Su Quraysha daga ina suke? To ai shi ne maganar. So yana kiran 'yan uwansa ne wanda suke Qurayshawa da Banu Hashim, wanda alaka ta jini ta hada su. Yace an kidu anfusakum minan nar, ku yi ƙoƙarin emancipating, nisantar da kanku, kuɓutar da kanku daga wuta. Ya bani Abdulmutallib, ya ce ya ku banu Abdulmutallib, kuma an kidu anfusakum minan nar, ku yi ƙoƙarin yanto da kawunanku, ku yi ƙoƙarin kuɓutar da kanku daga wuta. Ya Fatima, ya ke yata Fatima, Fatima bintu Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa radiyallahu anha, kuma zaujatu Ali radiyallahu anhu, anqidhu nafsaki minan nar, anqidhi nafsaki minan nar, ki yi ƙoƙarin kuɓutar da kanki daga wuta. Fa inni la amliku lakum min Allahi shay'a, gobe kiyama ba zan iya kuɓutar da ku daga komai ba. Wannan baya kora ceto, sai dai abin da ke bayyana mana, in ka ga an cece ka, daman ka yi ƙoƙari irin naka ne, za ni ta tadda mu je mu, to sai a cece ka. Amma ba za ka zauna haka kawai ai magana ka ce to ai mu kore sha ne, ai to ai annabi dan mu ne, ai jikan mu. Wallahi wannan ba zai amfani ban baka bi Allah ba. Inda zai maka amfani shine ana neman passing mark din, misali maki 51 ne, sai ka samu 49, 50, sai a cika ta maka. Amma mutum ba zai cantake ya ƙi bautan Allah ya magana ce to ai kai ka san annabi namu ne. Wannan bai cika amfani ba, bai cika amfani ba. Abin da ke amfani, ka yi iya ƙoƙarin ka, sai alaƙar ka da fiyayyen halitta ta amfane ka, sai ƙur'ani ya cece ka, sai azumi ya cece ka, sai kalmar shahada ta cece ka. Amma dole sai mun yi ƙoƙari irin namu. Shi musulunci ba a yin sa sai da ƙoƙari. Ka tashi kai abin da za ka iya, wanda ya fi ƙarfin ka Allah ya sani. Allah bai ɗora maka abin da ba za ka iya ba. Sai ce ghaira anna lakum rahiman, sai dai kuna da haƙƙin sadar da zumunci a kaina, kuna da haƙƙin sadar da zumunci gare ni. Sa'abulluha bi balaliha, zan ci gaba da jika wannan zumunta ɗin tsakanina da ku gwargwadon yadda Allah ta'ala ya bani ikon jikata. Zan yi iya ƙoƙari ya zama haƙƙinku na zumunta ba zan yi wasa da shi ba, zan sadar da zumunci, zan yi kaza, amma mutum ba zai shantake ya ki aiki ba. Wannan abu yana daga cikin abin da ya ƙwari musulmai a yanzu, shine ji da asali. Ya zama waɗanda suka shigo musulunci daga baya sun fi mu gane ɗanɗanon addinin musulunci, kuma sun fi mu gane madarar musulunci. Mu mun samu musuluncin a bulus, babanka musulmi, kakanka musulmi, kakan babanka musulmi, kakan kakanka musulmi, sai ka masa wani irin riko. Kai kana ga addinin naku ne, har ma kana ga wai wani wai tubabbe ne, haka ake kallon sa, hana yi tubabbe ne, kuma ya fi ka riko da addinin watakila, ko ya fi ni riko da addinin, amma kana ganin sa tubabbe. Mai iya yi wa auren Allah ya fi ka daraja, ba abun ka aibata shi ba ne. Kuma waɗanda suka tuba aka karantar da su suna riko da addinin fiye da wanda aka mu yanzu mun mai da addinin kaman gado. Nawa ne suke jin madarar addinin? Nawa ne ya dame su? Mutum yana ji ai kakansa ma ya limancin juma'a, da ya limanci sai ya zama mai, sai ya zama mai gare ka. Waɗannan abubuwan haka suka waye gari. Da fa a duniyar nan in ana maganan ci gaba na ƙere-ƙere, musulmai ne. In ana magana na habara, civilization ko thakafa, wallahi musulmai ne. Magabatanmu sun yi. Yanzu ka tafi Biladul Andalus, ka ga yadda musulmai a wancan lokacin suka gina gari shekara 700, 800, 900. Musulunci ya mulki ƙasar Spain kusan shekara 900, musulunci na mulki a wurin. Ka je ka ga architecture nasu na gine-gine da suka yi da masallatai da centers. Ko a yanzu a duniya za a yi gini na kasaita sai an kwaikwaye su. Ka tafi irin garin Malaga, irin Granada, irin Sevilla, irin Cordoba, irin Cadiz, ka je ka ga yadda aka gina. Ka tafi irin ɓangaren Spain wanda shi ma shiga Biladul Andalus, irin wurin su Monaco da makamantansu, duka sun shiga ciki. Portugal gabaki ɗayanta tana cikin Biladul Andalus a da. Za ka haɗa kusan kashi 80 ɗin Spain da Portugal da kashi 30 na France, musulunci ya mulki wurin. Kuma akwai masallaci ɗaya da aka gina a lokacin girmansa a Cordoba, A lokaci dai kamar yadda muke majalisi haka, akan iya yin majalisi kusan guda 12,000 concurrently a lokaci ɗaya. Majalisi ɗaiɗai guda 12,000, kowanne karatu ake a ciki. Kuma aka yi manyan malamai. Imamu Shatibi dan ina ne? Al'andalus ne, dan Spain ne, dan Spain ne. Ka duba mai Qurtubi, Abu Abdullah Muhammad bin Ahmad Al-Ansari Al-Qurtubi, mai Aljami li Ahkamil Qur'an, daga cikin mafi ingancin tafsiri na hukunce-hukunce a duniya, dan Spain ne. Al-Zahiri dan ina ne? Ibn Hazmin dan wurin ne. Suna da yawa. Mun an yi magabata da suka musulunci hidima, duka daga ƙasar Spain suka fito. Irin wannan tunƙahon sai sa kullum baya ake komawa. Ka je yanzu ka duba irin garuruwa na Larabawa, irin su Morocco, Al-Maghrib, irin su Misir, kaga irin gine-gine da magabatanmu suka yi a da. Kai, wasu ma an yi gine-ginen tun gabanin zuwan Annabi Isa ne. Ka duba pyramid, tun Annabi Isa bai zo ba aka yi pyramid. Technology yau a duniya babu tabbacin zai iya yi. Da yawa suna da yakinin ba zai iya yin wannan abun ba, amma sama da shekara 5,000 aka yi wasu. Sabin shine shekara 3,500. Wannan shi yasa musulunci ba dan tinkaho ba ne, addinin aiki ne. Yadda magabatanmu suka yi, sai mu tashi mu yi wa addini aiki. Amma magana ta baki ba ta da amfani. A ko'ina ya zama mun goge, mun tsaya tsayuwar daka, mun yi fice. Wallahi darajar da Allah ya ba su a da zai iya dawowa da ita. Muslims were the intellectual giants a duniya, da su ake ji a ko menene, da su ne. In ka ɗauki bincike na anatomy, physiology a kan jikin ɗan adam, magabatanmu suka yi ta yi, duk daga da aka ɗauka. Gaba ɗaya algorithm na computing daga Alkawarizmi shi ya fara building. So akwai abubuwa da dama na heritage nasu, but daga baya aka bi aka lalace. Lokacin Biladul Andalus, daga Ingila ake tura takarda a ba wa matasa, a ce ku tafi Biladul Andalus wajen musulmai su karantar da ku wayewa da gogewa da kere-kere. Wurin ake zuwa a koya. Wannan fa ba ana maganan wai first industrial revolution ba ne, wanda duk bai wuce shekara 200 da kaɗan ba. Ana maganan shekara 900 da suka wuce, shekara 1000 da suka wuce, magabatanmu sun goge. Ba abin da a duniya suke yanci ma zaune a kome na duniya su ne a gaba. A lahira kuma daman baka yi saka zo kusa da su ba. Duniyar sun goge, kome da su ake ji. Amma a yanzu fa babu. Allah ya samu wanye lafiya. Allah ya cika iyayenmu da malamanmu. Allah ta'ala ya gyara mana al'ummarmu. Allah ya farfado mana da ruhin wannan al'umma. Allah ta'ala ya sa mu farka daga baccin da al'umma ke ciki. Kowa a cikin mu dole ya zama akwai wani abun da zai wakilci al'umma, zai goge a cikinsa, da akalla a ce a garinku ko a ƙasarku da kai ake ji. Da haka ake ci gaba. Bangare kaza kai ka goge, amma kar a zama wai komai mu ne ajin baya. Magabatanmu ba haka suke ba, a komai su ne a gaba. Duk abin da suka saka a gaba su ne a gaba. Komai suka ce za su yi, su ne a gaba a duniya. So da haka ake ci gaba. Amma a yanzu haka halin yake? Da yawa sun bar addinin, bai dame su ba. Waɗanda suke kwaikwayo ba san da su ba. Akwai lalacewa da ya kai wannan? Kai ka bar naka, kuma can din ba a yi recognizing ɗinka ba. Wai Allah wadan naka ya lalace, raƙumin dawa ya gana gida ko? To wannan shine halin da aka samu kai a ciki. Kar ka yarda da wata wayewa ta duniya da saka bar addininka ko ka zama ɗan duniya. Kar ka kuskura. Duk abin da za ka yi kai, amma ka riƙe addininka, a gane ka da addininka. Na yi magana a kan ƙasar Qatar, ai ƙwallo suke. Ka duba tsangwaman da aka musu, don me? Don sun ki bari a sha giya don sai. Amma yanzu ba ya wuce ba. Maganar baki sauƙi take da shi, aikin yake da wahala. Yanzu an yi an gama. Yanzu sati ɗaya da ya wuce sai a ce wai tun da ake zuwa World Cup ba a taɓa zuwa ƙasar da aka ga karamci irin wurinsu ba. Amma da sun canja fa, sun ce to yanzu kowa zo ya sha giya, shikenan. Allah ya fushi da su, su a duniyar ko ba su yi komai ba. To duk abin da za ka yi, kar ka bar Allah. In ba ka bar Allah ba, ko wani ya ƙi ka, akwai radda zai da ya bi ka. Amma kar ka kuskura a raba ka da Allah.
Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wallahu ta'ala a'lam. Amin ya rabb.